Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited, domin sauko da naku.
Kana motsawa zan fasa maka kai.
Gaskiya Fariza, ke azzaluma ce, babu shakka ke muguwa ce, kuma kin cancanci kowanne irin hukunci.
Hankalina a tashe yake, zuciyata tana zafi. Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan.
Ba na sa abu a raina na kasa yin shi. Duk abin da na sa wa raina sai na cin masa.
Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne. Eh?
When we tell lies, beauty becomes our obstacles. Fariza, she had tried to defend herself. Crisis day in, day out.
Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da niyya.
Kuskure ne na kashe Aiman sau 100 akan abin da ya aikata?
Idan junan ki sammako, wasu sun riga ki kwana. Duk kuma wanda ya riga ki kwana, to zai riga ki tashi.
Ni fa kuɗi na zo nema, Farida. Dole sai kin daina ɓoye min komai.
Anya ku kana cikin hankalinka?
Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gaban ki fiye da kuɗi.
Sultan Film Factory presents Fariza.
Ki kaɗai na zaɓa, maganin ciwona, damuwa ta raina, ga ki san ba ta zama.
Wai haƙuri ka daure, wata rana kai za ka sha romo. Na ga asara ga mai gudu, wai shi sai ya riƙo zomo. Nasara na kama, bana yin nadama. Soyayya mai kima, ita ce na kama. Ga ajiya ka adana mini sirrinsa soyayya.
Fariza.
Wallahi yadda ka ci mutunci na, wallahi sai an ci mutuncinka.
Kuma ba ni da hannu a kisan Abdulhamid Haruna.
Yau tsawon wata ɗaya kenan da batan mahaifina, na kawo musu ƙara, amma har yanzu babu wani abu da kuke a kai.
Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata bane, sirri na shine matsalata.
In dai akan kuɗi ne, ba abin da Sultan ba zai aikata ba.
Dakata.
Fariza. He was only carrying the gun to defend himself. She was caught in the middle of crisis. Produced by Council Simati. Executive Producer Sultan Abdulrazak.
Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake ƙoƙarin kashe ni. ASP, yanzu dan na aikata haka daidai ne ko ba daidai bane ba?
Daidai kika aikata.
Fariza. From the director Hassan Giggs.
Aziza. Na'am. Allah, idan kin gama shirya nan, ki je ki ɗauko garin kunun nan ki tankaɗe ni.
Ina ki Aziza? Eh, ina gajiya. Ina Aziza? Ga kayan cefanen nan. In kin gama ki je waje, ga wani yaro nan ya zo.
Irin yaro ne.
Wani saurayi da wani saurayi.
Saurayi kuma?
Ke je ki shirya. Ha?
Yarinyar nan bayan ka san an yi mata bai ko an ba wani ita?
Bai ko shi abu shi maganin bai ko abin da yake ya hana layi.
Ni ban yarda da wannan zance naka ba. Wannan ai sai ka sa a mai da mu ƙananan mutane kaskantattu. Yaya haka ne, malam?
To aure an ɗaura aure ne, ai ba ɗaura aure ba.
To dan ba ɗaura aure kuma shikenan sai ka tura ta wulaƙanta kanta.
Ke da na ki je ki shirya, ki je ki ga mana asara.
Dama in dai da kwaɗayi, in Allah ya tashin wulakanci na mutum ke direwa.
Ai sai ki ban gane na wuri ko na.
To wallahi kwaɗayi ne wannan.
Asara ki su ki ga Ai sai ki.
Ba wani asara wallahi. Sai in yi ko?
Aho.
Shikenan.
Mu sha ruwan sukariya sai mu ɗebi zoɓo mu je gidan sukariya.
An sanar da ni cewa wani saurayi ya zo wajen ki zance. Kuma har kun tsaya kun hira da shi. Me dalilin da yasa zaki tsaya ki hira da shi?
Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san yadda aka yi suka san gidanmu ba. Kuma ba a san raina suka zo gidan, ban san yadda aka yi suka san gidanmu ba.
Duk da ba a san ranki ba ne, ba abin da ya shafa tsakanin ki ke da shi. Amma me dalilin da yasa har zaki tsaya da shi ku dinga wani mu'amalar wani hira da shi? Kar ki manta fa iyayenki ni suka yarje cewa sun bani ki. To a wace hujja ce za kuma kawai ki zo wani ya zo gunki ki dinga sauraron sa? Me dalili?
Ka yi haƙuri mama. Wallahi ba soya wani ɗa namiji a cikin zuciyata idan ba kai ba. Kuma fata na ka zama mijina, ba na fata na ci amananka. Ba laifina ba ne.
Shikenan. Na gode. Amma abin da nake son da ke, ba na son wani abu ya ƙara faruwa tsakanin mu, gaskiya ba na so.
Insha Allah ka ga ba zai ƙara faruwa ba. Kai, maza da kishi. Duk wani abin shi ya ɗaga maka hankali da
Ok, kan da kishin ki? In daina kenan ko?
Kai kishi ne.
To je ki, shiga gida kawai.
Shi ke da sai an
Shiga kawai, ba ma na buƙatar wani ya ƙara ganin ki, shiga.
Aziza. Lafiya?
Ke zo. Zo nan. Ke ba ki da hankali. Ba ki da hankali a ciki. Wa'annan yaran ba ce ki musu rabi ki yi musu.
Malam, me haka ne malam? Malam, ni fa ina ganin yarinyar nan ka batta da wanda take so. Shi ne mafi alkhairi a gare ka malam, gaba ɗayan mu.
In bata da wanda ke so. Ni na wannan ke gurin sa. Yaro ne mai abin hannunsa. Masifa take so ta ja mana. Ta wuce ai masifa ne. Kowa ƙoƙari yake ga ya samu ya hada zuri'arsa da mai dan kwari kwari.
To dukiyar duk ba Allah ba ne yake yi, da arziki da mutuwa da talauci da komai duk a gurin Allah suke. Ka san abin da Allah zai idan ta auri wannan inda take so? Kai mata fatan alkhairi malam. Ni fa ina ganin fa kakka cusa ta inda bai dace ba. Tunda ta ce ba ta so.
Yi arziki, in kayi arziki ka sai mota, ka sai gida, ka ƙara aure. Billahi la ilaha illa huwa, ba za ki mun sai yi duwa ba. In na ƙara ganin ki da wannan, in ba ina karya ki ba shi ke ba zan karya ki. Kuma ke ma in kin san da shi zaki tsaya, to ki dinga zuwa da ruwa, ki dinga jingina ruwa a kusa da ki, saboda kan su da ke a nemi ruwan da za a gyara ɗauki a rasa. Kar kashe ki a ce ni na kashe mutum.
Ai ku za ka yi abun kunya.
To shikenan.
Wallahi za ka bar abun faɗe a garin nan.
To shikenan.
Abun faɗe ba za ka bar shi.
To shikenan.
An taɓa yin dole?
Ke ce baki san, ke baki san matuƙar arziki ba. Rayuwa. Kuma salam. Ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Kai ne ka zo gurin Aziza?
Eh, ni ne baba.
Wanda kake zo gurin ta ko?
Eh, ni ne.
To daga yau fa abun ya isa haka. Yawwa, ya isa haka. Shi kuma mutunci ake wa, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, dama ni ban san ma sana'a kan ba ne. Na yi a gaya mun tun ban yanzu ba. To na gaji.
Babu wani laifin ne ma ban sani ba.
Ba laifin tsaye ba na zaune, tunda kai baka da hankali. Tunda kai baka da tunani. Ai ba hauka ake ba. Shekara da shekaru. Kullum na wuri ɗaya. Allah ya bani yarinyar nan kuma in samu dai in huta. Kullum kana gurin yarinyar nan, amma baka da hali.
Baba, in dai ba wani aka samu wanda ya fi ni arziki ba kuma wanda na san ni za a kore ni. To ai ban san ni ne dai ba, baba.
Har yanzu ka an rushe gurin an yi abin nan. Bene. Je ka kai nan. Dan ka sake zuwa nan gurin. Billahi lazi maganin sauro zan su samu guda 40. Samu kwano in jiƙa su. In kwana billahi lazi idan mai kan iya maka shi. Sai ka shanye shi tas. Wallahi kamar ba a mai ruwana.
Ni yanzu a rayuwar nan da zan samu wani hadisi mai rauni, in samu wani malami wanda baya tsoron Allah ya karanta hadisin da ba Shi za a kama.
Ilu. Akwai matsala fa.
Allah na da.
Alkur'an akwai matsala.
A to ni ai na san matsalar kaina, kai mai mataka matsalar.
A ga yin matsala.
Kai za ka faɗa. Ni zan wani wannan na gaya ma matsala ta.
To Ilu, to ni fa matsala ta ba wata matsala bace illa fa gaba ɗaya garin nan ya kulle. Inda muke zuwa ma mu ɗan yi saɓa, mu ɗan samu abubuwan da za mu ringa kaiwa suna bakin salati mu da kiyana, to gaba ɗaya komai komai fa ya kulle a garin nan. Mafita nake nema ni yanzu. Kur.
Ai ni babban abin da yake ɓata rai ma da mutane har suka yi saurin gano wannan ɗin mutum. Yanzu kaga gonar can ta waccan gonar da aka
Kana da matsala.
kake tsohon kama.
Kana da matsala. Kafin ta ina muka fi kama? Ta haɓa, ta haɓa.
Eh wallahi. Kaga baka kama an yaya kare.
Momi, ai ina ta tsumaye tun ɗazu, ina ta jira. Ya gida?
Lafiya.
Ya manyan? Momi, na ga kin fito dirrin kyaɓakin, me yake faruwa ne?
Kaga Lado, ka faɗa abin da zaka faɗa min. Domin ina da abin yi a cikin gida.
Momi.
Ka faɗa abin da ya kawo ka.
To, wani abu zan faɗa bayan ƙauna da soyayya da take tsakanina da ke? Ai, kin san kina so na, ina son ki. To, me zan gaya miki kuma? Momi, zuzzumburan baki ba kike yi. Ladan ki ne fa.
Ladona.
Eh.
A da ka sani.
Da.
Da.
Da nake ladan?
Da kake.
Har gobe lado ne wallahi naki.
Matsani ka bani waje, wani irin ladan?
Ina za ki je? Haba momi, lado ne fa.
A da.
Lado ba.
Momi ta fi ƙarfin ka yanzu. Matsani ka bani waje in wuce.
Momi, ladan ki fa. Ladan ki momi, ladan ki. Lado ne fa. A ina ga wannan yarinya jefe min ita akai a garin da ta je.
Wannan na samu amsar tambayoyi na gaba ɗaya. Wannan zaman naka shi tabbatar min da amsoshin da nake tambayar kaina da kaina, to na same su. Ka zauna ka kalli inda ba nan kake kallo.
Ai harshashenka bai isa ya gano maka me yake damuna ba.
Allah sarki, Lado kenan. A wannan zaman naka, a matsayina na ɗan adam halittar da Ubangiji ifi karramawa, na fuskanci cewar dole an ɓata maka rai, an maka wani abu wanda baka ji daɗin sa ba.
Haka
Ne.
Ah,
Mun
ka san me yake faruwa?
Sai ka faɗa.
Wata ko momi ce ta yi min abin da a duniya ban taɓa tunanin za a samu wani mahaluki a karkarar nan gaba ɗaya kaf da zai min wannan abin ƙyale.
To, kamar na me fa?
Momi na je har ƙofar gidanta ta ci mutunci na. Ta ci zarafi na.
To.
Ta je har kai gaba ɗaya idan ina tuna abin da momi ta yi min sai in ji kamar in fashe da kuka ko in yi kabari in binne kaina.
Yanzu ita momin ita ta tabbatar maka da hakan, ta nuna maka cewa ta fi son wani a kanka, ko ta nuna cewar ba ta son ka, ko kuma ita ta faɗa ma da bakinta?
Ni da ita momi ta gaya min cewa ba ta so na, wai ta fi ƙauna.
Ka bani mamaki, kuma shine ka zauna haka kana damun kanka a banza a iska. Ai hakan da zaka yi ne zai tabbatar min ba kai ne Lado ba. Ai in dai kai ne Lado, ka fi ta sanin hanyoyin da zaka bi ka ɗauke mata farin ciki, ita da iyayenta da ƴan uwanta da wanda isanta da wanda ita taɓa ganinta da wanda suka taɓa hanya da wanda ya shigo garin nan ma yau in dai dalilin ta ya shigo.
Ilu kenan. Ilu, kai ka san ni.
Ina jin ka. Haɓa Lado.
A karkarar nan zance na ake.
Lado na momi ba gaba da gaba ba. A da da yanzu.
Ilu, idan na ƙyale momi, to ina mai tabbatar maka cewar ni Lado ban amsa suna na Lado ba sai ka canja min suna.
A canza ma suna. A mai ka aure ki. In dai ka ƙyale momi, kai Lado an canza maka suna an Auraki.
Na koma aure. Ƙwarai da gaske.
Alƙur'an.
Ƙwarai da gaske.
Mu kuma za mu zuba ido. Mu ɗan haɗa ni ba ɗan araba ba. Ni duk inda rigima take.
Ilu.
Duk inda rigima take wanda
A kaina da momi.
Eh.
Zuba ido.
Kawai.
Ka sa na mujiya in dai ni da momi ne.
Sha kallo.
Haba.
Allah. Wata dai tusa bare mai ciki, na je na kalli sinima na biya kuɗi. Na kalli Chinese. Na kalli America. Kai.
Wai inda mai shige nufi da fagal ne?
Mahaukaci.
Allah.
Alƙur'an.
To ina ga sunan momi kenan. Ta haukace.
Ita ta ce ma fagal, ina ga fagal ta ce ma ka rinka munna.
A'a.
Allah, ana san ka da ɗauki. Fagal za ta ce ma ka rinka munna. Kana tunanin hankali ta ce kana da shi.
Ina ido.
Gani.
Abin da ya sa na mai da abin kanta sunan da ta gaya min.
Yawwa.
Ta ce wai fagal. Wai ni za ta duba ta ce min fagal.
Lado.
Am, baba.
Wato kai kunnen ƙashi Allah ya maka ku, ko kuma ka nemo wa kanka. Shi kenan yanzu kai ba za ka bar mu mu huta ba a gidan nan kullum kai kenan ka tsokano wancan jafa'i, ka tsokano wannan jafa'i.
To kuma mene?
Baka ma sani ba.
Mene kuma yanzu?
To ina jan hankalinka, idan har ba za ka daina abin da kake ba, na rantse da Allah zan sa 'yan ƙato da gora.
Ni ɗin?
Ƙwarai da gaske.
To dan fashi ne ni da ba ka haɗan da ƴan ƙato da gora baba?
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Yaran nan fa har yanzu ƙuruciya ce take damunsa.
Ko ke fa umma, ni nan fa da kake gani fa baba. Uwata tana ƙaunata. Tana so na.
Ni ba na son ka.
Ni ban ce ba.
Malam, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri da al'amarin yaron nan, ka rinka bin sa a hankali. Eh, ka rinka masa a hankali. Wannan fa yawan faɗa na fa ba shi da kuma wani amfani fa. Ai tawa yaro faɗa, ai tawa yaro faɗa ba za a bi shi a hankula ba. Haba malam.
To baka isa ba wallahi. Ni dai baka isa ba, ba za a dinga wannan toya wannan ƙosan da ni ina gani a toya ƙosai da waken banza sannan a ce za a raba da ni in ci. Baka isa ba wallahi.
Shi yasa fa ni na gaya miki umma. Dole in bar garin nan wallahi. Wallahi sai na bar garin nan.
Kafin ruwa gudu ko kafin ruwa tafiya.
Malam kenan.
Kamar yadda na faɗa miki, ni dai alfarma nake nema a wajenki, kuma idan har kika min wannan alfarmar, Na san zan warke dukkan wace cuta ta baya.
Gaskiya yanzu dai idan na ce na yarda da wannan uzurin naka, gaskiya zan iya ƙwaruwa.
Wato yanzu dai ki dai ina so in fahimci dai cewa ba duk kya sona kenan ko?
Kamar yaya Habibu, sai ne fa ka bari fa in yi tunani fa ko?
A yanayin da na fahimci mata, duk matar da za ta ce ko budurwar da za ta ce sai na yi tunani, to gaskiya wannan ba son sa take yi ba. Kawai dai tana so ta yi mar wani yawo da hankali ne ko kuma ta ja mara ji.
To ni gaskiya ba haka tunani na to yake. Na ce dai don Allah ka ƙara min lokaci in yi tunani.
Abin da na fahimta, ke ma dai kina sona, kawai dai kina ja min aji ne, saboda ai na gani a cikin fuskarki, kuma an ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma.
Haka ne gaskiya ka ja. Yanzu dai abin da nake so, ina so ka rufe soyayyar mu har sai lokacin aure ya sabida mahassada.
Kar ki damu insha Allah. Ni kaina wannan magana da kika faɗa haka take, kuma kamar kin tunasar da ni, ni ma zan yi ƙoƙari na bi duk wani abu da na san wanda zai iya bayyana mutane san abin da ke faru.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da soyayyar mu.
Na gode sosai ko? A huta lafiya.
Ni ne nake sallama.
Ka sani ai na ji murya.
Na zo ne in sake kawo ma ka shaidin ɗanka. To ai ɗanka da haihuwarsa wallahi gwanda barinsa.
A gurin ka kenan. Amma ni a gurina ba haka ba.
Ni na gaya ma.
Tunda shi Allah ya ba.
Ni na gaya ma.
Kuma kai Malam Musa ka kiyaye kanka wallahi.
Idan ɗana lalatacce ne na kamar haka. Kada mu yaudari kanmu, mu tari mu yi wa tufka hanci. Kai ma naka lalatacce ne, tunda kai da bakinka yanzu ka faɗa ana kawo ƙararsa.
To ai ɗanka ne ilalata ɗana, ina gaya ma. Ɗanka ne ilalata ɗana. To ina ba sake gaya ma ka shiri. Ka gaya ma wallahi ya fita hanyarsa. Ya yaro ya zama annoba a gari, kowa sai abin nan zancen yaron ka yake. Eh? Kowa sai zancen yaron ka yake.
In kai haƙuri ma zan ɗauke shi daga nan garin gaba ɗaya.
Ka ga barin gayawa wallahi ɗanka da haihuwarsa ba gwanda annoba abin nan gwanda barinsa. Da haihuwarsa gwanda barinsa.
A gurin ka kenan. A gurin ka kenan.
Ni na gaya ma wallahi wallahi ka shiga tsakaninsu.
A Malam Musa, ina so ka sani ka ƙi naka duniya ta so shi. Ka so naka duniya ta ƙi shi. Kai me yasa kake da son kanka ne?
Salam. To ai malam yana da kyau a ce ka zo ka yi gida da tsafta.
A Balaraba, wai ina yaron ne yake?
Ai yaron nan tun da ya fita ya bar gidan nan, to bai dawo fa cikin gidan nan ba.
To wai shin da ina da ina yake zuwa ne?
Haba malam, ya za ka min irin wannan tambayar bayan ni mace ce ina cikin gida a zaune? Kai ya kamata ne wannan tambayar.
Balaraba, kin san abin da nake jin tsoro? Ina gudun yaron nan fa mu'amalarsa da yaran nan lalatattu kada ya je ya shiga harkokin nan na shaye-shaye da suka yi yawa da matasa suke yi.
A'a malam, yaron nan baya shan komai. Ya kamata idan yaron nan ya shigo gidan nan ka rinka bin sa a hankula malam, ka rage irin wannan faɗin da kake masa. Bai kamata ka wa ɗanka mummunan fata ba. Haba malam, ka san shi ba zai yi ba. Kuma kai masa baki ma. Muna cikin gida yaro ya tafi can yana namiji amma a riƙa tambaya na ina yaro da ina zan sani. Eh? Ba wani mace ba ne da zan yi da yin shi a cikin gida kullum.
Na'am. Waya na ga gaba ɗaya kayi dungun dungun yadda ka san wanda aka yi mutuwa.
Eh?
Kai ne gaba ɗaya ka wannan hikace wanda aka yi mutuwa.
To ai ni ai kai ban wannan tambayar.
Ya yi matsaloli da yawa.
Me yake damu?
Ai ni Lado abin da yake damuna da yawa. Abin ɓacin rai da baƙin ciki.
Me yake damun
A gidanmu yanzu ka dubi yadda nake ƙoƙarin kare hakkin iyayena. Wai baban mu ya fito ya ce min ya ga alamun na fara zama ɗan iska.
To ai kai gwara kai. Ni nan fa da kake gani a cikin gidanmu, ba abin da ba a gaya min. Dan iska na zama dan iska tantiri na rasu sarrafa ya za su yi da ni. Kai ba gwara kai ta suke ka fara fa kai.
To ni Ni abin da ma ke ɓata rai a cikin dangin wai har da mai ta wai in na gajiya sha zan.
Kai ba gwara kai ba.
Kuma wallahi Wallahi da zan gajiya sai na sha.
Giya? Ka sha giyar?
To bayan tabbatar musu dai.
To ai ba za ka same ta a karkarar nan ba sai dai abin ne. Kuma ba an ce waɗuwa ake ba ne an sha?
Kai albishirinka na taɓa ka da alheri.
Goro.
Momi ta dawo.
Dan uban.
Alƙur'an momi ta
Momi ta dawo? Ras! Allah!
Ta ma zo muka tafi da gudu za mu irin abu da na tura. Sai babanta ya fito.
In ka zo.
Sai na waske.
Allah kula sarki.
Har mun dawo mun yi haka irin za mu.
Sai ka zame.
Ba mun kalli sinima ban nan.
Sai mun za ka yi harka ta.
A'udhu billahi.
Harka ta dawo.
Ƴan kuɗaɗen nan naka suna nan?
Haba. Haba.
A da.
Sai kai.
Ni yanzu maganin basir zan tafi.
Allah.
Jiya jiya haka kurin da zai ina tuka.
Ai ni kamar na san da haka na sha maganin sanyi.
Allah ko?
Ba da ba na iya zama waje ɗaya.
Ka rage mu je ka. Wanda bai yake wannan Tashi mu je.
Sai kai.
Alƙur'an tashi mu je. Tun yanzu. Mu kafa layi. Mu kafa layi. Ni kabbara mu da ki anna.
A rarraba mana
Alƙur'an kabbara mu da ki anna.
Ai mana rabo.
Tsada da ka tsaya ka dawo hayyacinka.
Ilu.
Lado?
Ka san Allah?
Lafiya na ga ka shawo mai haka.
Ai wallahi. Kaga tafiyar nan da nake.
Na gani.
Masifa da bala'i ba irin wanda ban gani ba a hanya. Gidan mutumin ka na shiga. Mai 80. Malam Musa mai 80. Na yi rab da akuyarsa. Nake gaya ma.
Za ka auna ta.
Na ja ta riƙi riƙi riƙi. Yup! Ya damta.
Lalle ko kaga ta yi hankali. To kai garin ya ka ƙwace wa ajali haka.
Ai yana da buƙata. Ya tsuke zai gama tsuke wando ya mun mari.
Zai daidaita.
Zai daidaita ya turmushe ni. Wuf na jin ne waje.
Ai ko Allah ya taimake ka.
Allah.
Kaga baka da mushe mutumin nan?
Eh.
Tsohon dan koka ne.
Allah.
Alƙur'an da ya ka da kai shi kenan. Kaga yayi dambe, yayi rawar goge, yayi bori, yayi ataya, yayi ƙoroso, yayi wannan kiɗan komo.
Haba. Shi ya sa ma. Ni ina jin wannan marin. Ina jin marin Na san ba na halitta ɗaya ba ne.
Ka san ba na halitta ɗaya
Na ga taurari.
Ai ina ga ma sai a hankali. To ni kaga nan da kaga na baro ina sauri?
Eh.
Neman Allah da zan karanta nake.
Allah.
Alƙur'an ina yarinyar nan da muke tare?
Eh.
To ina baro nan, ina baro nan. Yanzu gurinta na baro.
Na Musa.
Kuma na gani nan. Ina ilu.
Ina ilu.
Gani.
Ai Musa da ya marin sa ya firgita.
A dole wallahi.
Malam Musa.
Ga muka mukin kanan duk ya koɗe wallahi.
Haba, haba, haba. Sitireta fa.
Wallahi tallahi ka ji wallahi tallahi.
Ai sitireta.
Allah ka ji wallahi ka ji.
Ina
Gani nan, gani nan wallahi.
Ilu.
Gani nan wallahi.
Ilu mari na.
To sa maka. Shi wancan hannunsa kaga hannunsa akwai Ina jin ka.
Ka san me yasa ban ƙyale ka? Abota.
Eh haka ne wallahi.
Abota.
Ina wajen ina zani.
Ina za mu ne yanzu?
Yanzu?
Me kudu?
Kaga nan ka baro bala'i.
Eh masifa ce.
Nan na kuntu ko tsiya na baro tsiya.
Kai ma tsiya ce
Na eh. To sai dai mi gabar.
Mi gabar din?
Masama lada. Duk da akwai mai bi na bashi a gabar ɗin to amma shi sauƙin sa idan rayuwa bashi hanji ne.
Yana cikin uban kowa.
To ba abin ka na kuɗi ana abin ka na sallah. Ya gudu haka.
A Ilu, ina so dama amma nasiha. Ka kai ba yaro ne ƙarami ba, ka mallaki hankalin kanka. Ilu, ka kai ɗa namiji ne a gabanmu. Sauran ‘yan uwanka duk mata ne, suna gidajen mazajensu, suna gidan aure. Ilu, wataran idan na mutu, misali duk wata ɗawainiya da nake yi musu, da duk wani abu da nake yi wa yaran nan, Wataran kai ne fa magajina, kai za ka ci gaba da wannan ɗawainiya. Saboda haka dan Allah, dan Annabi Ilu, ka taimaka min, ka taimaka mahaifiyarka, ka zama yaron da jama'ar gari suke yabo da sa musu albarka. Ka ji ko?
Insha Allah, ni dama tuntuni na yanke shawarar raba mu'amala ta da Lado. Dan shekaran jiya babarsa ta kira ni, ta ce mun je in kira shi babansa bai da lafiya. To na je nuna mun ba zai je ba. Sai na ga bai kamata a ce wanda baya wa iyayensa biyayya a ce ni ina tarayya da shi.
Na gode. Allah ya shi ma albarka. Allah ya ma albarka.
Malam Rabo.
Ma Musa.
Na zo gurin ka ne in kawo ka shaida ɗanka. Ka ja kunnen ɗanka ka gaya mar kar ya ƙara zuwa gidana ko karen gidana ya kai wa farmaki balle rabata.
Ma Musa na ji. Ka yi haƙuri, insha Allahu zan yi wa tufka hanci.
Me wannan?
Garkuwa.
Garkuwar me?
Kariya.
Kariyar me?
Cuta.
Cutar me kuma kaka ce?
Corona.
Goyon kaka.
Ga yawon shiga musulunci nawa ne?
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau. Na uku, nutsuwa. Na huɗu, shafar hanci. Na uku, wanke fuska. Na biyar, wanke hannu.
Kaga na farko shiga musulunci, sarkin musulmi, sarkin Gwandu, sarki ina cikin shiga musulunci. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin shika-shikan musuluncin nan.
Sabon wasan kwaikwayo ake gabatarwa. Salon talla sabo, shirin kamfanin Girma Multimedia Investment suke gabatarwa. Goyon kaka.
Allah za mu yi. Ina kuka baro dokar? Doka? Dokar tazara a tsakani bana taku 3.
Ki jika musu gashin nan su sha kawai, shine ma maganin kawai.
Ebola. Aka dinga jika gishiri fa mutane suka dinga mutuwa, kuma sai yanzu ka ce wani za a jika gashi.
Ana jika a ji daɗi, amma ni wannan kullum ta yi mun dankali ke. Zan gwada yaran nan, zan gwada masa tsohon kashi.
Ɗan kai daɗe, mai yaran nan yi maka?
Ajin matsayi na makin shiri kambu ne da shirin na tsarin barkwancin ƙwarai, tarbiyyar kaka, horaswar kaka, kunne ya girma kaka, shine kuma goyon kaka.
Kuma na fi ka kuɗi, mu da ake rainawa muke fita bara muke samo 20, 10, 5. Wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, duk ₦20 na siye ta ₦100, duk ₦100 na siye ta ₦1000.
Imina zaka zakara Zakara a
Rimin zakara. Rimin zakara.
Abba mala, ya za ka yi ƙoƙari lallashe da ni mana? Din ka gani an ci ba kora ba ne.
Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata.
Yadda dole a yi masa addu'a Allah ya fito, Allah ya bayyana shi. Wannan yaro jaye da ya bata, idan batansa mafi alkhairi ne, Allah ka ƙara dalmiyar da shi.
Amin.
Goyon kaka. Ɗaukar nauyin shirin Aliyu Kowa ya bi. Labari Yusuf Anka Fage. Shiryawa Bashir Girma.
Duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30, to 10 ta fada.
Ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba.
To menene?
Ya lallaɓi 'yata, ka ganta nan. Ya tashi ya lallaba ta, ya je ya buga mata kaburi, yanzu cikin ya fita.
Amma yarjejeniyar da muka yi da ita, ya ranka ya daɗe. Na ce idan ta aihu lafiya, zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato shi kenan.
To ai wannan ai tsautsayi ne. Sai a kuma rintsa ido a kuma fantsamawa cikin wannan tsautsayi, ko ba gaskiya ba? Allah ya yafe mana, ko ba gaskiya ba?
Baban nan One Boy shine ya kammala shirin da ƙwarewar ba da umarninsa. Goyon Kaka. Sabon shiri mai fito.